Gaskiya ne.
Kuma a wannan ne nake so in jawo hankalin iyayenmu 'yan ɗariƙa. Tsakanina da Allah, akwai sakaci da aka yi, da aka bari jahilai suka wuce gaba, aka yi tsammanin malamai ne. Kuma shirun da malamai, ku 'yan ɗariƙa akwai bambancin fahimta tsakaninmu da ku, amma ku tuna duk karatun da ne a duniya fa hannun 'yan ɗariƙa na yi shi. To ga na zo da hujjojin da karatun da ne wurin ku ina rusa su, to ina ga ku ma ku saba ki kuna magana.
Gaskiya ne.
Shiru ba ta yi.
Ba ta yi.
Bai yiwa yanzu dalilin shirin ku ne fa yasa jahilai suka shige gaba, har ake ɗauka su ne malamai. Jiya da suke karya ayoyi, ashe ɗibgaggun jahilai ne cikin riga kawai.
Na gaske.
Inda zaka gane ɗibgaggu ne, mutum ya ja aya ba daidai ba, mai fassara shi ma ya ɗauko ta haka ya fassara ba daidai ba, mutanen wurin kuma ana kai aya duk su yi kabbara a matsayin sun yadda, mai posting ya ɗauko ya posta a haka, shi ke nuna ma taron ɗibgaggu ne jahilai.
Sai da iya zagi.
Kawai zagi kawai suka iya. Zaka ga ɗirkeken jahili cikin riga. Kuma da an kira malamai, in aka ce ina malaman Najeriya, su zaka ga an nuna suna baje riga, kuma ba su iya jan aya daidai. To tsakani da Allah, iyayen mu yan ɗariƙa, shiru ba za ta yi ba. Duk wanda ya san yana da gudunmuwa ta ilimi da zai ba da, tunda Allah ya haɗa mu, mu muna da bambancin fahimta da ku, abinda muka fahimta daban, abinda kuka fahimta daban, amma akwai mutunci da mutunta juna da karrama juna. To ina so in gaya maku, matsayinsu da suke fitowa a matsayin su ne malaman ƙasar nan, wallahi tallahi jahilai ne. Shirin ku ce ta sa har ma ake ɗaukar su matsayin malamai.
Gaskiya ne.
Tunda mu dai ku duba dalilan da muke kafawa, mu yi masu fata-fata, amma kuma ku ne malamanmu. Ha?
Gaskiya ne.
Ba wurin wanda muka yi karatu duniya sai ku. Duk da muna da bambancin fahimta, amma dai mun sanin wurin ku muka yi karatu. To shirin ku ce ta sa har suka zama malamai, suka baje riga. In ma gwamnati na neman malamai, ya zama wai su ne malaman ƙasa, jahilai kuma. Har za su zo su miƙe har ku din ma ku suna cewa ku yan bid'a ne, har suna cewa ba abin ku sallah. Ka tuna jahilin da bai iya jan Qur'ani, wai shi zai kalli kuma mahaddata Qur'ani, ga sunan yan dariƙa sun haddace Qur'ani, ba su san iya waɗanda suka haddace ba, sai su ce ba abin su sallah.
To.
Barawo na bugun mai kaya. Wanda in ana neman mahaddata Alkur'ani, shiga yan dariƙa. Duk abin da ka sani, masu ilimin hadisi je kaurin su, ilimin fiqihu je kaurin su, ilimin balaga je kaurin su, ilimin nahwu je kaurin su. Su din ma kuma wurin su suka je suka tsotso, bayan sun yi karatun kuma sai suka zo suka ce mushrikai ne, kafirai ne, ba ma abin su sallah.
Ƙwarai ku.
Mutum ne sai ka ranta mashi kuɗi, yayi arziki, sai ya ce kai matsiyaci ne.
Haka ne.
Ko ba shi ba ne suka yi?
Haka yake.
Ta wurin suka yi karatu kuma suka zo suka ce ba a ma bin su sallah, karewa. To wajibi ne mu zo mu sa hujjoji da dalilai mu rusa su, amma da ilimi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda jiyar da Qur'ani ke shan wuya wurin mai juna biyu.
To.
Ana rama mai juna biyu.
Ƙwarai ku.
Jiyar da yake murƙusa Qur'ani, ya mai Qur'ani fata fata. Koko laulayi ne na wannan ciki, shine ba mu sani ba. Ka sai mai laulayi yadda take, mai laulayi ciki, yau kai na ciwo, gobe ciki na ciwo, shine abin da dai ba mu gane ba.